Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Binta Garba Sale Novels TV, inda muke kawo muku shahararren littafin nan namu mai suna Ƙiyayyar Zuciya. Ƙiyayyar Zuciya kashi na 19. A yi sauraro lafiya. Shiga mota yayi ya tafi. Daga ranar ne kuma ya fara bibiyar Saif har yau da Saif ɗin ya kai ma Haidar saƙo nan ya tabbata a gidan suke, kuma ya yi alƙawarin gobe sai ya tona musu asiri, don dole ya tsara plan kan ya tona musu asiri. Can dai yana kwance sai tunanin first step na plan nashi yake, don baya son Haidar ya san cewa shi ya tona masa asiri. Murmushi ya sannan ya janyo wayar sai ya dialing number Umma. Bugu biyu ta ɗauka duk da bata san number Suleiman ba. "Hello Hajiya, Suleiman ke magana, abokin Haidar." Tsaki ta ja ta tana faɗin, "Ban da lokacinka." Da wuri ya ce, "Kada ki katse kiran saboda al'amarin zai nan zan baki zaki amfani da shi." "Ina jin ka, na san halin da kike ciki yanzu, kuna neman Haidar kuma na san inda yake." "What? Eh, na san inda yake saboda yana cikin gari. Don Allah tura min address nasa." "Zan tura miki, amma sai kin yi alƙawarin cewa ba za ki faɗa wa kowa ni na tura miki ba." "In dai wannan ne baka da matsala, na gode sosai, ka bar min wuƙa da nama, zan san yadda zan yi da shi." Katse kiran ya sannan ya mata texting na address na Haidar ɗin, yana murmushi ya ce, "Zan ga who will save you from Umma." Umma kuwa tana ganin address ɗin ta shu'umin dariya tana faɗin, "Haidar, dole na ajiye burina, na ajiye shi gefe saboda an ce dogon buri gwara biyan buƙata. Na yafe kuɗin da zan samu domin na tabbata gaba Allah zai kawo ni zan bar ubanka ya rasa bayan yana jimami na ɗauke su na kai sa inda kake, na tabbata a wajen zai tsine maka, daga nan buƙata ta ta biya." Murmushi ta sake ji don ji take a jikinta wannan ita ce damar ta na ƙarshe tsakanin raba Haidar da ubansa. Gidan amarya kuma sai shirye-shirye suke don a satin za a fara biki. Aƙila kuma da ta sa aka mata bincike akan Haidar, ita ma ta samo address nasu, kuma niyyarta zuwa gobe za ta je ta sanar da Umma. Ta yi murmushi tana faɗin, "Hafsat, gobe asirinki zai toni don na tabbata dole Daddy zai sa a sake ki, ni kuma na ce Haidar zan aura." Murmushi kawai take yi don ta san gobe da zarar ta faɗa Umma dole za ta fara yarda da ita. Ɓangaren su Hafsat kuma tun safe ta yi musu breakfast sannan ta nufi school. Haidar ma bai tashi ba amma tun asuba ta ce masa za ta je school. Cikin kwana biyun nan sosai shaƙuwa ya shiga tsakaninsu. Yana tashi daga bacci ya nufi toilet ya yi brush don tun asuba ya yi wanka. Fito falo ya inda ya tarar da komai is ready, da alama kuma ta rufe sa gida daga ciki tunda yana da extra key, sai ta tafi da nata. Sosai yake jin ba ya gane a gidan tunda ba ita. Rashin ta kawai ya ji ya losing appetite nashi, amma ya daure don ya ci abin don yunwa yake ci. Kallon falon yayi sai ya ga falon ya masa girma, take zuciyarsa ya buga shi da Daddy ya sa a nemo sa. Hafsat kuma ta tafi school, in wani ya ganta ba gashi baya da number ta bare ya kira ta. Can ya ce, "Hafsat na da wayo, na san ba za ta bari a ganta ba." Miƙewa yayi akan kujera don garin yau da alamar hazo, gashi ko sau ɗaya ba a yi ruwa ba, da alamun yau za a yi na farkon damina. Haka kawai yake jin yanayinsa na sauya. Don haka sai ya nufi kicin ya buɗe firij tunda ya san kansa ya haɗa kansa tea lemon tsami, wata ran sai kawai ya haɗa tea da lemon tsami ya sha, sannan ya fito falo. A hankali bakinsa ya furta, "I miss you, my madam." Nan kuwa ya murmushi shi kaɗai. Haka ya wuni a gidan, ko abinci da ta ajiye masa na rana bai ci ba. Ba abin da ke ɗaga sa daga falon sai sallah. Nan kuma ya murmushi shi kaɗai. Haka ya wuni a gidan, ko abincin da ta Anty Zainab ta kira sa bayan sun gama waya sai ya girgiza kai, gashi yana gangan sai daɗe sauya yake ga ganin har 5:30 bata dawo ba, sai hankalinsa ya tashi, amma zuciyarsa ta ce ya uwa zuwa 6 za ta dawo insha Allah. Ƙarfe 6 daidai ta buɗe ƙofar ta waje ta shiga. Yana cikin yin haka da wuri ya fita daga falon ya nufi tsakar gida. Yana ganin ta ya rage nata yana ajiyar zuciya. Ita ko shiru ta idan ta san maybe wani abin ke damunsa. Bayan ya break up ɗin sai suka nufi falo yana riƙe da hannunta. "Baka da lafiya ne?" "No, na zata ko Daddy ya sa an ɗauke mini ke. Lectures na 6 ne kuma da niƙaf na je, ba wanda ya san ni ce." Ganin abincin kan center table ɗin ta da alama ba a taɓa ba, bata ce da shi komai ba, ta wuce bedroom ta canza kayanta sannan ta dawo suka ci abincin. 8 daidai, garin kuma hadari ne sosai ga iska da walƙiya. Oh, Hafsat na toilet tana wanka, Haidar kuma yana lulluɓe cikin blanket dan yau ɗin nan shi kaɗai ya san abin da yake ji. Hafsat na fitowa sam bata lura da shi ba, a gaggauce ta shafa mai ta sanya turare don kusan duka perfume duka na wajen na Haidar ne. Sai da ta yi using nasu sannan ta saka sleeping dress nata, ta cire hijab har ƙasa, ta tabbatar ta yi sallah don ta tabbatar isha kam yau ya hau kanta.
Tana idarwa ta tashi ta hau kan gadon da niyyar kwanciya, har wani irin lumshe ido take saboda daɗin weather ɗin, sam bata lura da Haidar akan gadon ba. Sai ji ta ya ce, "Madam, yau kam an musulunta kenan." Take zuciyarta wani irin bugawa. "Eh" kawai ta ce masa cikin mutuwar jiki, don haka take jin wani yanayi na daban haɗe da wata irin tsinkewar zuciya. "Madam, da hijabin zaki barci kenan?" "Ina ɗan jin sanyi ne," ta bashi amsa. "To why not ki cire mu shiga bargon tare?" "A'a, kawai ni kam ka bani hakan nan, I'm okay." "Alat, tunda ba za ki cire wannan hijabin ɗin ba, sai ki tashi mu wata sallar, don na ga kamar sallar ce bata ishe ki ba ko?" "Ni fa bacci nake ji malam." "Ai kan tunda kika ce malam, sai kin tashi mun yi sallar nan, idan kuma na ƙi fa?" "Ke kin san sauran ai, ni dai babu abin da na sani." "Ehe, babu abin da kika sani ko?" Ɗaya ta ƙara maimaita masa ba tare da ta kawo komai a ranta ba. Sauka ya daga bed ɗin ya wuce toilet ba tare da ta ce masa ƙala ba. Ya kai kusan 5 to 6 minutes kafin ya fito, ya shimfiɗa sallaya, sannan ya ce, "Hafsat, taso ki zo mu sallah." Banza ta yi masa. Cikin ɗan ɗaga murya ya ce, "Wai shin ba da ke nake ba ne? Na san kina ji na, baki bacci ba." Nan ma shiru ta nufo ta ya fara yi, aikan bata bari ya iso ba, ta tashi cikin hanzari ta ce, "Gani to." "Hum" kawai ya ce, sannan ya koma kan sallaya ɗin. Tana isa wajensa ta ce, "Ni wai ni kan wace irin sallah ce haka za a yi ta da takura mutum?" "Sallar godiya ga Allah," ya bata amsa a taƙaice, sannan ta tada iƙama, sannan ya tada iƙama ita ma haka. Suna idarwa ya kama kanta yana mata addu'o'i. Ita dai Hafsat yanzu kanta ya fara kallewa, don ta ma rasa me take ciki. Tambayoyi ya jefo mata, sannan ta ba su amsa ba don ranta ya so ba. Shi kuwa Haidar suna idarwa ya haye bed abinsa ya barta da kallon sa, don dama ta rasa wani irin tunani za ta yi. Ta kai kusan minti 10 a gurin tana kallon yana. Cikin sanyin jiki ta ma ta miƙe ta nufi gadon, ta zo ta za ta kwanta kenan ta ji ya ce, "Cire hijabin ɗin kin nan mana." Shiru ta masa, ya sake cewa, "Idan baki cire fa zan tashi na cire miki ne, kin sani." Ganin ba wasa wasa a tattare da shi, kawai sai ta zare hijabin, sannan ta yi saurin jan blanket, tunda yanzu ta ga shi bai rufe ba. Nan take kuma aka kece da wani irin ruwan sama mai ƙarfin gaske haɗe da tsawa mai rugugi. Kamar zai tsaga gidan. Hafsat kam tun tana danne tsoronta aka saki wata irin tsawa, bata san sanda ta shige jikin Haidar ba. Ta rungume shi da iya ƙarfinta sai hawaye shar. Dama tun can Hafsat na da tsoron ruwan sama mai tsawa. Haidar kuwa hug da ta bashi sanda sai da ya ji wani electric shock, sannan ya saki wata ajiyar zuciya haɗe da hugging nata back yana petting bayanta. Suna cikin haka kuma aka ƙara sakin wata irin tsawa haɗe da walƙiya da ya sa haska ɗakin baki ɗaya. Take Hafsat ta ƙara ruƙunƙume su da har rigar baccinsa da ta sa button na gaba sun fita bata sani ba. Kuma daman can in za ta yi bacci tana cire bra ɗinta, to yau ɗin ma ce haka ta kasance. Don babu bra a jikinta. Haidar kuwa sai ya ji albarkatun ƙirjinta na gogan jikinsa da shi ma vest ne kawai a jikinsa. Take Haidar ya fara mancewa wace ce kusa da shi, daga shafa bayanta ya zarce da kai hannunsa ko'ina. Ita kuwa Hafsat bata yi yunƙurin hana sa ba don bata ma fahimci me yake ba tsabar tsoro. Bata ankara ba sai kawai jin hannunsa ta a ƙirjinta. Take kuma jikinta ya ɗauki rawa, zuciyarta ya buga, gashi kuma ta kasa hana sa abin da yake yi. Shi kuwa Haidar jin ya samu gangara sai ya bada himma, har wani rawa jikinsa ke yi kamar wanda ba shi da lafiya. Hafsat kam baki ba baki sai ido, da ta ga da gaske Haidar ke yi, kawai sai ta fara ture sa tana kuka tana cewa, "Please Haidar, please don't. Ka tuna fa matsayin aure na da kai." Cikin magana kamar wanda yake cikin maye ya fara magana, "Hafsat, ke matata ce, auren mu kuma haɗi ne na Allah. Wallahi Hafsat, ba zan cutar da ke fa, ni fa mijinki ne, ki ji tausayi na don Allah, kar ki kai ni ga halaka bayan kuma ina da mata a gida." Allah sarki Hafsat baiwa Allah, take ta ji ya bata tausayi, sai dai kuma ba za ta taɓa yadda da shi ba. Cikin murya kamar wanda zai kuka Haidar ya sake cewa, "Hafsat, please, zan iya mutuwa a halin da nake ciki, wallahi ki tausaya mini, kuma ba zan taɓa aikata komai babu yardar ki ba Hafsat." Shiru dai ta masa still, sai dai kuma ta daina ture su. A haka dai Haidar ya lallaɓa matarsa haɗe da wasanni masu wuyar faɗi. Sai da ya zo shiga hanyarsa tukunna Hafsat ta tuna kanta da halin da take ciki, sai dai kuma ya bata tausayi. Haka ta yi watsi da zancen da zuciyarta ke saƙa mata, ta ba Haidar damar zama da ita cikakken namiji a wannan daren. Azaba da iya azaba Hafsat ta juya a wannan dare, babu wanda bata kira ba a gidansu da ya dan ya kawo mata agaji. Haka Haidar babu kalar zagi da Allah ya isa da bai sha ba, amma shiru kamar kake ji, kamar an ƙara masa ma ƙaimi take yi. Sai kusan 12 Haidar ya saka Hafsat, ya ga kuma irin aika-aikar da ya mata, don gaskiya ta gurzu a hannun maza, kuma kowa ya ganta sai ta bashi tausayi.
Ajiyar zuciya ya sauke a hankali, ya sauka daga gadon ya nufi toilet, sannan ya wanka haɗe da na tsarki ya fito, sannan ya tada sallah yana mai miƙa godiyarsa ga Allah, kuma duk abin da yake tana kallon sa, don ma haushi ya fara bata. Bayan ya idar sai ya hau gadon tare da janyo ta jikinsa yana faɗin, "Yi haƙuri, madam." Banza ta masa, sannan ya ɗaga ta sama tana cewa ya sauke ta, za ta iya tafiya da kanta, amma ya ƙi sauraron ta. Bayan ya ajiye ta a toilet ɗin sai ya ce, "Ki wanka ki fito." Yana juyawa ta ji wani irin kunya ya kama ta, ta ya za ki haɗa ido da shi? Wanka ta da na tsarki don ita kaɗai ta san me take ji. Bayan ta gama sai ta ɗauro tawul, sannan ta ɗaga murya ta ce, "A bani hijabi na." Murmushi kawai don yau jin kansa yake a gajimare, sannan ya ɗauki hijabin nata daga bakin ƙofa ya tsaya, ta sa hannu ta karɓa. Bayan ta sa sai ta fito idonta a ƙasa. Da ya fahimci kunyarsa take ji sai bai ce da ita komai ba, sai taimaka mata yayi ta ƙarasa gadon don tana ɗan ɗingishi. Ganin ya tsaftace bed ɗin sai ta hau, shi ma hawa ya, sannan ya janyo ta jikinsa. Da farko ƙwatar kanta ta niyyar yi, amma jin yana sa mata albarka sai ta kwanta a jikinsa. Washe gari Umma cikin farin ciki ta tashi don yau ta san ta Haidar ya zo ƙarshe, inda Daddy ko ya sha alwashin ba zai je ofis ba bari hawan jini ya kama sa. Kallon silin yake yana jiran a kira su a ce sun tafi, sannan kuma yana ji a jikinsa sai ya tsine ma Haidar, Hafsat kuma ya kashe ta. Hakila ma murmushi take don yau ta san ta Hafsat ya zo ƙarshe. Ganin ƙarfe 9 yayi sai zuciyarsa ya fara bugawa don yanzu yanzu za a fara meeting ɗin, har da hawaye na fita daga idonsa don ya san ba abin kunya da ya wuce wannan. Umma ko da ta tabbatar ƙarfe 12 za su fito, don haka ta sha alwashin ana sanar da Daddy cewa sun tafi za ta ɗauke su ta kai su gidan Haidar. 12 da wasu mintuna wayar Daddy ya fara ƙara, amma ganin daga kamfani ne sai ya gagara ɗagawa har ta tsinke. Kiran ya ƙarasa shigo a karo na biyu, nan ma bai ɗauka ba. A karo na uku ne ya ɗauka, ya buɗe baki zai bala'i sai ya ji an ce, "Congratulations, sir." Sosai kansa ya ɗaure, kan ya ce wani abu an yi ending call ɗin. Nan ya kira sakatariyarsa yana faɗin, "Me ke tafiya a kamfani ne?" "Sir, abin sai ka zo kawai." Kan ka ce wani abu sakataren ya kashe wayar. Da wuri ya nufi mota, direba ya ja shi suka nufi kamfani. Yana fakin ya fita yana tambayar me ke faruwa. Amma aka ce ya je meeting hall. Da wuri ya nufi wajen, yana tura ƙofar ya ga matashi ne, ba zai wuce shekara 32 ba, fari tas da shi, sanye cikin black suit. Da ganinsa kuma ka san ɗan hutu ne don yadda AC ke tashi hakan sai ya ba gashin kansa dama kaɗawa. "Who is he?" Ya tambaya kansa ba don ya bashi baya yana ya haɗa briefcase nashi, da alama abin da ya yi amfani da su yake mayarwa cikin briefcase ɗin. "Excuse me, Daddy," ya ce cike da izza, ya juyo da kujerarsa yana fuskantar Daddy. A hankali Daddy ya furta, "Aliyu Haidar." Bayan Daddy ya kira sunansa sai ya killer smiling yana faɗin, "Daddy, ka zata zan yi betraying naka ne akan all struggling da ka dinga yi akan investment na, sannan na bar hard work naka ya bi ruwa? Impossible. Ai to Aliyu, za ka haɗa baki da maƙiyana ne wajen durƙushe ni ai." "Never, Daddy." Hannu ya miƙa Daddy suka yi musabaha, daga nan suka yi side hug da Daddy. Daddy kan baki har kunne don farin ciki. Haka ma Haidar bai nuna alamar yana da wata damuwa a duniya ba. Fita Daddy ya sai murmushi yake, ya haɗa manyan kamfanin ɗin tunda shine CEO, kowa ya halitta a wajen, sannan ya ce, "Ni Alhaji Munir yau na bar wa Haidar CEO na kamfanin nan." Tafi wajen ya ɗauka, Haidar ka sai murmushi wanda shi kaɗai ya san manufarsa. 'Yan jarida sai ɗaukar hotonsa suke. Lawan ne ya shigo gidan, direct room nasu ya nufa, sannan ya ce, "Abokina, ka ga me ke tafiya a social media? Surukinka ya samu ƙarin girma daga mahaifinsa." Da wuri Abdul ya matso yana kallon waya. Haidar kan sai smiling yake shi da Daddy, zaka ce basu taɓa samun misunderstanding ba. Haidar da aka ce ba a san inda yake ba ne, to ina Hafsat kuma? Wayar sai ya ɗauka sannan ya dialing number ta. Tana kwance kan gado ta rasa me ke mata daɗi a duniyar nan saboda sam bata taɓa tunanin haka al'amarin yake ba sauƙi ba. Wayarta ta fara ringing, miƙa hannu ta ta ɗauka, ganin ya Abdul sai ke kira sai ta daidaita muryarta ta yadda ba zai ce komai da akwai wani abu a ƙasa ba. "Assalamu alaikum." "Wa alaikas salam Hafsat, ina kike?" "Lafiya lau yaya Abdul, me ke faruwa?" "Ba komai, kawai so nake in ji inda kike." "Ina gida. Ke da aka ce ba a san inda kuke ba ne, na ga Haidar da babansa sai celebrating suke." "Celebrating?" ta maimaita. "Eh, ki duba social media zaki gani." "Okay," tace tana cewa ta ja durowa ta buɗe.
Nan ta ga wayar da kwanaki ya bata, ta kunna ta sai sannan ta fara hawa Facebook. Nan ta ga hotunan Haidar da Daddy, fuskar su ɗauke da murmushi. Wasu kuma sun yi hugging na juna. A hankali yawa ya fi fara gangara a idonta tana faɗin, "Lallai mai hali baya fasa, kuma ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara da yatsa. Kenan duk kulawa da Haidar ke nuna min playing na yake yi, ashe bakinsa ɗaya da mahaifinsa. Haidar, ka cuce ni," ta faɗa tana kuka sosai. Tuna baya. Bayan sun gama cin abincin daren jiya, sai Haidar ya wuce ɗaki. Tana ɗan kallon wayarta ta fara ringing. Ga mamakin da suna Aisha ta gani, da wuri ta yi receiving. "Hafsat, kina ina?" Shiru ta dan tana tsoron faɗa Aisha inda suke, kada ta sanar da 'yan gidan. "Hafsat, na san kina tare da ya Haidar, sannan ba wai na kira dan na san inda kuke ba ne. Yanzu zan wuce ta ɗakin Umma, sai na ji Suleiman ya kira ta abokin yaya da yake sanar da ita cewa ya gano inda kuke. To my great surprise, bayan ya tura mata address sai na ji tana magana ita ɗaya kan cewa ba za ta faɗa ma Daddy idan inda kuke ba har sai ya rasa investment nashi da China, dan dama ya alƙawarin in ya rasa sai ya tsine wa ya Haidar. So ta ce sai ta ce yana rasa za ta kashi gidanku ya tsine masa. Don Allah na roƙe ki, ki sa ya je." Jin Hafsat ta yi shiru sai ta ce, "Hope kina ji na, wallahi Daddy zai iya tsine masa haka. Zai iya tsine masa, make him understand illar rashin zuwansa." "Insha Allah," ta ce sannan ta kashe waya tana tunanin anya Umma ce ta haifa Haidar? Dan ba uwar da za ta yi ma ɗanta wannan abin, sannan Suleiman kuma, wato duk dan ita zai rusa rayuwar Haidar. Tagumi ta sha haka ya fito ya same ta. "Wa ya kira ki?" Aisha ta ce kai tsaye. "Then why do you look disturbed?" Juyawa tana facing nashi ta ce, "Gobe ne meeting na Daddy da 'yan China ko?" "Eh, shi fa mahaifinka ne, me yasa za ka yi masa haka? Na roƙe ka ka je ka shirya ka je presentation ɗin nan gobe." "Hafsat, stay out of this, tsakanina da shi ne. Ka san illar rashin yi iyaye biyayya kuwa?" "Na ce miki ba zan yi ba." Yana gama faɗa haka ya wuce bedroom. Miƙewa ta ita ma ta bi su a baya. "Haidar, ka saurare ni, kin san Allah an baki ban magana nan ba duk abin da na miki kika ja. Fine, kada ka yi, ba zan saka ka dole ba, amma ka sani mahaifinka ya ce in ya rasa zai tsine maka." "So what?" ya ce yana zara ido. "Haidar, tsinuwa fa." "Eh ɗin." Riƙe hannunsa ta suka zauna bakin gado sannan ta ce, "Haidar, ka dai san dole akwai wanda ba sa son ka ko? To a halin da nake faɗa maka, ummanka ta san inda muke, amma kuma ta ƙi faɗa a Daddy don kawai ya tsine maka." Shiru yana kallon har cikin idonta, kuma gaskiya take faɗi, ko sau ɗaya ne ka kunyatar da su. Riƙe hannunta ya da hannunsa guda biyu sannan ya ce, "Hafsat, na fahimce ki, amma ba zan yi ba." "Fine," ta ce ta shige toilet domin wanka. Tana wankan tana tunanin rashin jin magana irin ta Haidar. Bayan fitowarta ne kuma mai afkuwa ta afku. Can dai ganin ita ba bacci za ta yi ba sai ta ce, "Haidar, please ka yi preparing presentation ɗin nan." Banza ya mata, sai ta ji haushinsa ta fara zame jikinta daga nasa. Sai ya ce, "Kwantar da hankalinki, in kina so in je zan je don ke, amma ba don wani dalili ba. Yau kin faranta mini rai, dole na faranta miki, and thanks for the budurci." Shiru ta masa don haushi yake bata, amma kuma bata san ba Suleiman daman durƙusar da Haidar ɗin ba. Sauka ya daga bed ɗin ya rufe ta don sanyin da garin ya, sannan ya fara neman kayan aiki ya fara shirya presentation ɗin. Yana cikin yi ta ce, "Na fasa, ba zan je ba." Sauka ta duk da ita kaɗai ta san me take ji, amma aka ta ringa taya su har ga Allah ya sa suka gama. Washe gari ma ita take rarrashin ta bayan shi ne ya kamata ya lallaɓa ta. Da ƙyar ta samu ya shiga wanka, kan ya fito ma ta cire masa kayan. Yana fitowa ya sa kayan yana mita cewa ba zai je ba, ko breakfast ya ƙi ci, sai da ta tura waje yana faɗin, "Ina gama zan dawo, ko magana ba zan wa Daddy ba wallahi, ni bana son barin ki cikin wannan halin ke kaɗai." "Ko ma yaya ne ka je dai," ta faɗa sannan ta rufe ƙofa. A zuciyarta tana faɗin, "Sai na ga yadda za ka yi, Suleiman." Back to story. Sake kallon Haidar ɗin ta yi ganin yadda yake farin ciki, wato dama yana nuna kulawa ta gare ta don ya samu kanta, yau da ya samu kuma ya juya mata baya, har nuna yake don ita zai je amma ba don Daddy ba. Kuka take sosai tana da na sanin basa kanta da ta don ta fahimci duk a cikin plans nashi ne, ga su ita ba abin da ya rage mata wanda za ta yi alfahari da shi. Umma tana zaune a falo sai murmushi take, burinta kawai Daddy ya dawo ta kai sa gidan su Haidar. Sai kawai ganin breaking news da ake nuna a live tai, a take ta miƙe tana faɗin, "Duk struggling da na ringa yi don na maida Khalil CEO, amma rana tsaka a ba ma Haidar." Wayar ta ɗauka ta kira Hajiya Balaraba, tana picking ta ce, "Ƙawata, kin ce sati ɗaya zaki, amma har yaushe abubuwa rogaze min suke." "Insha Allahu jibi ina hanya." Ta katse kiran ta kira malamin ta faɗa masa abin da ke tafiya, nan ya ce dole cikin biya ɗaya. Ko ita ko Haidar. Nan ta sha alwashin ganin bayan Haidar ɗin.
Ta ci kuka har idonta suka kumbura, ga zafin abin da ya mata, ga kuma takaicin basa kanta ta yi saboda har yanzu ta zafi take ji. Yau zan ga da wani ido zaka kalle ni, Haidar, maci amana kawai. Ta daɗe tana jiransa, sai can ya dawo, ko kallon ta bai ba ya ce, "Ki shirya, za mu koma gidanmu." Cike da mamaki take kallon sa saboda fuskarsa ko alamar wasa babu, bare ya bata ƙofar tambaya. Kai abin da ya fi bata takaici shine ko ya tambaye ta ya jiki, tunda ya san.